Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata sabuwa. Hirar Hadiza Gabon da Malam Alƙali Salihu Zaria ta ƙara girgiza kafafen sada zumunta kuma ta girgiza Najeriya. Idan ba ku manta ba, sama da watanni 5 da suka wuce a baya, Hadiza Gabon ta taɓa wallafa wani bidiyo a kafarta inda ta bayyana cewa ta yi hira da Malam Alƙali Salihu Zaria. Sai dai babban abin da ya ba wa mutane mamaki a wannan lokacin, ta ƙi ɗora bidiyon. To a wannan gaɓar fa lokaci ya yi inda Hadiza Gabon ta tona asirin wannan bidiyon, ta fito da shi, ta watsa shi a kafar sada zumunta. A yau muka samo kaɗan daga cikin wannan tattaunawa da Hadiza Gabon ta yi da ma shahararren malamin addinin Musuluncin ɗan garin Zaria wanda ake laƙabi da Malam Alƙali Salihu Zaria. A yanzu haka muna ɗauke da wasu irin jerin tambayoyi da Hadiza Gabon ta yi wa malamin, aƙalla tambayoyin da ta yi masa za su kai shida ko ma su fi. Kuma a yanzu haka muna ɗauke da cikakken bidiyon yadda ta tambayi Malam Alƙali Salihu Zaria. Amma kafin mu kawo muku cikakken bidiyon, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma ku yi wa bidiyon namu alamar like, mun gode. Hirar shahararriyar jarumar nan ta Kannywood Hadiza Gabon da Malam Alƙali Salihu Zaria a yanzu haka ta ruɗe mutane, inda mutane suke ta mamaki, to ma me za su tattauna a kai, me Alƙali Salihu Zaria zai ce game da hirar tasu? To a yanzu dai duk ba za mu yanke hukuncin abubuwan da Malam Alƙali Zaria zai faɗa a wannan hirar ba, sai dai muna ɗauke da jerin tambayoyin da shahararriyar jarumar Hadiza Gabon ta yi wa Alƙali Salihu Zaria ɗin a yayin da suke tattaunawar. Da naka kuwa ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin ku ji wasu zafafan abubuwa da suka faru dangane da hira, sannan muna ɗauke da cikakken bidiyon a ɗan nan gaba kaɗan. Sai dai tun a wannan lokacin da Hadiza Gabon ta yi ƙoƙarin saka wannan hira, al'umma da dama sun tai mata reply, inda wasu ma suke ƙoƙarin zagin shahararriyar jarumar, wasu suna ƙoƙarin aibata malamin da dai sauran abubuwa barkatai kala-kala, duk da dama an ce komai mutum zai yi yana tare da ƙalubale. To a wannan lokacin da Malam Alƙali Zaria ya hira da Hadiza Gabon, ya haɗu da ƙalubale kala-kala daga wajen mutane, inda kowa yake aibata shi, kowa yake faɗar magana barkatai abin da ya ga dama. To a wannan gaɓar kuwa lokaci ya yi da Alƙali Zaria zai bayyana irin dalilin sa na zuwa hira, sannan kuma Alƙali Zaria zai bayyana abubuwan da Hadiza Gabon ta tambaye shi. Daga ciki da akwai irin tambaya da ta masa, like ta tambaye shi kamar idan aka baka wani mukami, wani gyara zaka kawo na sauyi a Najeriya, ko dai wani ci gaba zaka kawo idan ka samu wani mukami? Kuma Alƙali Zaria ya ba ta amsa daidai da wannan tambayar. Kar dai mu cika ku da surutu, ga cikakken bidiyon da muke tafa da shi ɗin kamar haka.
Malam, ka yi nadaman tallata Muslim Muslim ticket kafin social media, malam? Ina malam yake karatunsa? Kwanakin baya ka yi bayani, ka tura saƙo da yaren Yarbanci, malam, zuwa ga shugaban ƙasa saboda kana ganin abubuwan da suke faruwa kamar ya ci tara. Koyon Yarbancin ka yi saboda ka isar da saƙo, ko kuma dama can malam ya iya? Muna so mu sani da wani irin jawabi ka yi wa Malama Jamila aka amince aka ƙara wa Jamilan mu kishiya. Malam, kwanakin baya yawanci malamai sukan kushe waɗansu abubuwan da suke faruwa, musamman bayan Allah da suke tafiya Saudiyya. Za ka ga ana yawan magana saboda akwai lokacin ma da aka sako mutane sosai a gaba. Kamar an haramta ko kuma ana nuna cewa yin hoto ko bidiyo a Saudiya kamar haramun ne, bai kamata mutum ya yi ba. Ina so in ji daga gare ka, yaya kake kallon wannan abin? Haramun ne saboda mutum ya je Saudiya ya yi hoto ya yi posting, ko ya kamata ya yi ko ya kamata ya bari? Malam, yawanci a social media wa'azinka yana yawan trending yanda kake, sannan kuma mata sun fi sauraron wa'azinka sosai. Menene hikiman? Kana yi ne saboda